A cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci da fatan an wuni lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shiga lamarinmu, kada ya bar mu da kanmu ko da ƙiftawa ido ne. Kamar yadda muka shina, babban abin da mutum zai yi a rayuwarsa ya ci nasara, babban abin da mutum zai yi a rayuwarsa ya more rayuwa, babban abin da mutum zai ya samu rabo mai girma, babban abin da mutum zai yi ya samu sauƙi a duniya, ya samu sauƙi a lahira, babban abin da mutum zai yi ya tabbatar da manufar da suka sa aka halicce shi, babban abin da mutum zai yi ya amsa wa kansa tambayoyi guda bakwai masu sauƙi masu wahala. Tambayoyin nan guda bakwai shine mutum ya tambayi kansa, ni ɗin nan wane ne, kuma wane ne ya yi ni, kuma me yasa ya yi ni, kuma a ina nake, kuma me nake yi, kuma ina za ni, kuma me zai faru. Idan mutum ya iya amsa wa kansa waɗannan tambayoyi da kyakkyawar amsa, to shine ya gane manufar rayuwa. Ni wane ne? Waye kai? Wa ya yi ka? Me yasa ya yi ka? Me kake yi? Ina za ka? Me zai faru? Ko mutum ya taƙaita su, man ana, min aina ila aina. Ni wane ne? Daga ina nake? A ina nake? Kuma ina za ni? In za ni can ɗin, ina daga ina nake dai tun farko ma, sannan yanzu a ina nake, inda nake ya sunansa, inda na baro ya sunansa, inda za ni ya sunansa, me ya faru a can baya, me yake faruwa yanzu, ko me zai faru a nan gaba. Sanin waɗannan abubuwa da nemo musu amsoshi kyawawa shine zai sa mutum ya fahimci yadda rayuwa take. To babban abin da mutum zai yi ya more rayuwa shine wato ya kyautata alaƙarsa da wanda ya halicce shi, ya inganta alaƙarsa da wanda ya samar da shi, ya inganta alaƙarsa da wanda ya mallake shi, ya inganta alaƙarsa da mai gudanar da shi, ya inganta alaƙarsa da wanda ya cancanci bauta shi kaɗai shine Allah, ya inganta alaƙarsa ta hanyar mayar da komai nasa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala kaunan wa shar'an. A shari'ance ya san cewa ba mai ba da doka a bi, ba mai hani a hannu, ba wanda ake bautawa wanda ya cancanci bauta shi kaɗai ba tare da yana da wani abokin tarayya ba, ko a cikin mala'iku, ko a cikin mutane, ko a cikin aljanu, ko a cikin sauran halittu, duka ba su cancanci a kwatanta su ko a daidaita su ko a kamanta su da Allah subhanahu wata'ala ba a cikin cewa shi kaɗai ya halitta, shi kaɗai ya mallaki halitta, shi kaɗai yake gudanar da halitta. Siffanta Allah da cewa shi kaɗai ya halitta shi ake kira Rabbu. Cewa shi kaɗai ya mallaki halitta shine ma'anar Rabbu. Shi kaɗai yake gudanar da halitta dai yana cikin ma'anar Rabbu. Dan Rabbu shine al-khaliqul malikul mudabbiru, mai yin halitta. To yin halitta ɗin aikin Allah ne, shi kaɗai yayi halitta. Duk halittun nan gaba ɗaya da muke gani, na fili da na ɓoye, manya da ƙanana, na gida da na dawa, da jinsinsu da kamanninsu da ɗabi'unsu, na sama da na ruwa da na tudu, da wanda ake gani da wanda ba a gani, duka halittun nan gabaki ɗayansu wanda ya samar da su ya ƙirƙire su daga babu shine Allah subhanahu wata'ala. A wannan ɗin sai ka kore abu huɗu ga Allah ta'ala. Na farko, ka korewa Allah cewa babu wanda ya yi halittan nan ba shi ba. Sannan halittun nan ba su suka yi kansu ko ba daga babu suke ba. Sannan Allah ta'ala ba wanda ya tarayya da shi wajen samar da su. Sannan Allah ta'ala ba wanda ya taimake shi wajen samar da su. Sannan Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne ya samar da su ba tare da su suka samar da kansu ba, ba tare da waninsa ne ya samar da su ba, ba tare da wani ne ya taimaka Allah wajen samar da su ba, ba kuma tare da Allah ya yi tarayya da wani wajen samar da su ba. Wallahu khaliqu kulli shay, afaman yakhluqu kaman la yakhluq. Saboda haka Allah ta'ala shi kaɗai ne ya halitta, ya mallaki halitta, yake gudanar da halitta. Wannan in kai wannan to ka tabbatar da Allah Rabbu. Ma'anar Rabbu cikin ma'anonin Rabbu ta kai ma'ana 20 da kalmar Rabbu take ɗauka, amma waɗannan su ne manya-manyan ma'anin Rabbu. To sannan abu na biyu shine Allah ta'ala shine ilahu.
Da yawa zaka ga Allah yana haɗa waɗannan abubuwan guda biyu: rabbus samawati wal ardi wa bainahuma fa'budhu wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samiyya. Allah yana haɗa Allahu da Rabbu, su ne sunan da suka fi kowanne yawa a cikin Alƙur'ani. To ilahu kuma yana nufin wanda ya cancanci bauta. Ba a bauta wa kowa sai Allah. In dai an ce wannan abun bauta ne, sujjada ne, addu'a ne, roƙo ne, tawakkali ne, karɓar umarnin a yi ne da sunan ibada, karɓar umarnin a bari ne da sunan ibada, duka waɗannan ana karɓar su ne daga wurin Allah. Ba wanda ya cancanci a kai masa wata buƙata irin wacce ake yin ta ta bauta in ba Allah ta'ala ba. Duk abin da aka ce bauta ne, wanda aka yi ittifaki akan yin sa bauta ne, to wannan ba a jingina shi ga kowa, ko ba a yin sa ga kowa, ko ba wanda ya cancanci a yi masa wannan in ba Allah ta'ala shi kaɗai ƙwallon ƙwaltallin tal subhanahu wa ta'ala ba. To wannan shine in an jingina shi ga mutane sai a kira shi tauhidin rabb, in an kuma jingina shi ga Allah shi tauhidul ibada. Mu muna kaɗaita Allah da yin ibada, shi kuma ana kaɗaita Allah da cewa shine Allah, shine wato tauhidul ibada ko tauhidul ilah. To sannan Allah ta'ala, ta yaya muka san Allah? Hanyoyin da zaka san Allah subhanahu wata'ala guda uku ne. Ko dai ka gan shi, to kaga baka gan shi ba, ko ba za ka gan shi a nan ba. Ko kuma ka ga mai kama da shi, to kaga babu mai kama da shi balle ma ka gan shi. Ko kuma ka samu cikakken labari daga gare shi, ya gaya maka siffofinsa, ya gaya maka wato sunayensa, ya gaya maka ayyukansa. To wannan hanyar ita kaɗai ta rage mana ta sanin Allah, shine waɗannan labarai ingantattu da suka zo a cikin Alkur'ani mai girma, suka zo akan harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to da su muke gane waye Allah. Qul huwallahu ahadullahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. A cikin wannan sura an siffanta Allah da manya-manyan siffofi guda huɗu, biyu daga ciki na ko uku daga ciki na tabbatarwa, biyu daga ciki ko uku daga ciki na korewa. Ma'ana siffanta Allah da siffofi guda shida, uku an tabbatarwa da Allah, uku kuma an korewa Allah. Huwallahu, kaga an tabbatarwa Allah shine Allahu. Sannan ahadun, shi kadai ne. As-samadu, shi dukkan mutane suke kaiwa buƙata. Waɗannan siffofi guda uku an jingina wa Allah su ne ta ɓangaren tabbatar da su ga Allah. Sai kuma aka zo da siffofi uku da ake korewa Allah su siffofin, ake tabbatar masa da kamalar kishiyoyinsu. Shine lam yalid, Allah bai haifa ba, wa lam yulad, ba haifa Allah ba. Saboda duk wanda aka haifa samamme ne, duk wanda ya haihu shi ma samamme ne. Shi yasa in kana son ka gane mutum ba Allah ba ne ko bai cancanci a bai siffofin Allah ba, shine idan ya zamo shi din wato an haife shi ko ya haifa. In ɗayan biyu ta faru, to kuma da wuya ka ga wani halitta a cikin mutane dai wanda ba a haife shi ba. Sai ka ga mutum yana da uwa, yana da uba, ko yana da uba, yana da uwa. Duka waɗannan ya nuna ba su cancanci bauta ba, saboda lam yalid, ba wanda ake siffanta Allah da lam yalid sai Allah. Wa lam yulad, kaga aka kore wa Allah cewa kuma bai haifa ba a haife shi ba. Kenan babu wani da za a ce wannan shine asalin Allah, babu kuma da za a ce wannan shine reshen Allah. Asali shine uba, reshe shine ɗa. Saboda haka waɗannan abun guda biyu Allah ta'ala ya korewa kansa waɗannan abun guda biyu. Ya ce walam yakul lahu kufuwan ahad. To tunda bai haifa ba a haife shi ba, to babu kuma wani kine wanda zai ce shi kuma ahadun, shi wani ɗaya ne kowaye shi wanda zai kasance kine ga Allah. Kufu'u, ba maganar kufu'u da Allah. Kowa halittarsa ne, sawa'un a cikin mala'iku ne, ko a cikin mutane ne, ko a cikin aljanu ne, ko a cikin sauran halittun Allah ne gaba ɗaya, duk sunansu makhluqat. Shi kuma Allah sunansa khaliqu. Haka wannan shine wato bidaya ta farko da mutum zai wato abin nan ɗin Allah. Siffofin Allah da ya faɗa Alƙur'ani ita ce hanya kaɗai kake da ita da zaka ce ga yadda Allah yake. Abin da bai zo Alƙur'ani ba, bai zo a ingantattun hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na siffa ko na suna ko na aiki, to ba a jingina Allah wannan aikin, ba kuma a jingina Allah wannan sunan, ba a jingina Allah wannan sifar, sai ta zo a cikin Alƙur'ani. In ta zo a cikin Alƙur'ani za a siffanta Allah da ita ta fuskar da za a ce Allah bai yi tarayya da kowa ba a cikin wannan sifa ɗin, bai yi tarayya da kowa ba a cikin waɗannan sunayen, bai yi tarayya da kowa ba a cikin waɗannan ayyukan na Allah subhanahu wa ta'ala. Misali, Ayatul Kursiyu ta yi bayani akan manya-manyan abubuwa guda 10 da aka jingina wa Allah ta'ala a cikin Ayatul Kursiyu.
Waɗanda siffofinsa ne. Allahu la ilaha illa hu, kaga nan ɗaya kenan. Alhayyul qayyum, kaji biyu. La ta'khuzuhu sinatun wala nawm, kaji uku. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, kaji uku. Man dhallazi yashfa'u indahu illa bi izni, kaji. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض، kaji takwas. Wala ya'uduhu hifdhuhuma, kaji tara. Wa huwal aliyul azim. A cikin wannan sura ko cikin wannan aya mafi girman aya cikin Alqur'ani, za mu ga wato an faɗi ayyukan Allah da siffofin Allah kashi 10 a cikin wannan sura. Sannan an faɗi sunayen Allah ta'ala guda kusan shida ko biyar a cikin wannan aya. Sunaye guda biyar. Na farko Allahu, na biyu Alhayyu, na uku Alqayyum, na huɗu wa huwal aliyu, na biyar wa huwal azim. Da haka Allah shine Allahu, shine Alhayyu, shine Alqayyum, shine Alaliyu, shine Al'azim. Wannan sura ta zo da manya-manyan sunayen Allah ta'ala guda ainihin biyar. Sunayen Allah, wato walillahi al-asma'ul husna. Sannan ta faɗi kuma ayyukan Allah da siffofin Allah. Sannan wata aya kuma ta zo da abubuwa guda 13 waɗanda aka faɗi siffofin Allah ta'ala na juya duniya da gudanar da harkokin jama'a na yau da gobe. Kullu yawmin huwa fi sha'an. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijul layla fin nahari wa tulijul nahara fil layli wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Waɗannan su ne siffofi guda 14 da aka bayyana ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala. Aka ce Allahumma, ga farko an ce ya Allah, an ce Allahumma ana nufin ya Allah, an kira Allah ne da sunansa na Allah. Aka ce malikal mulki, ya malikal mulki kenan, ya mamallakin mulki, wanda mulki gaba ɗaya am da khas da mutlaq da muqayyad da zahirinsa da baɗininsa da mai yawansa da kaɗan ɗinsa, duka mulki na Allah ne. Duk wani kaga ya mallaka sai dai ka mallaki abu a cikin mulkin Allah, amma babu wani abu da baya cikin mulkin Allah. Malikal mulki shine mamallakin mulki. In akwai mulkin to Allah shi yake mallakan mulkin. Duk wani mulki to yana ƙarƙashin mulkin Allah, kuma Allah shi ya mallaki wannan mulkin. Zaka shine maliku, shine maliku, shine mai mulk. Limanil mulkul yawm lillahi alwahidul qahar. Shine maliki yawmiddin, shine maliki yawmiddin, shine maliki yawmiddin, shine malaka yawmiddin, shine malika yawmiddin. Duka waɗannan wato ainihin zuljabarut wal malakut wal kibriya wal azama, wannan sifa ce ta Allah ta'ala. Tu'til mulka man tasha'u, kana miƙa mulki ko ka ba da mulki ga wanda ka ga dama, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, Allah zai iya bashi mulki ya zama jarrabawa gare shi, zama jarrabawa ga waɗanda suke ƙarƙashinsa. Kamar yadda Fir'auna yana da mulki, amma ya amfani da mulkin ya ƙi karɓar addini, ya ƙi karɓar gaskiya, ya yi yunƙurin kashe annabin Allah da bayin Allah da suka imani da Allah, Allah ya nutsar da shi da mabiyansa gaba ɗaya a cikin ruwa. Da an bashi mulki bai san kiman mulkin ba, ya ɗauka mulki alama ce ta ka samu power da zaka cuci jama'a, ka cuci bayan Allah, ka cuci al'umma da shi. Saboda haka wani za ga Allah ya bashi mulki, mulkin ya zama masa dalilin tsira. Wani Allah ya bashi mulki, mulki ya zama masa dalilin halaka. Wani Allah ya bashi ilimi, ilimin ya zama masa dalilin tsira. Wani Allah ya bashi ilimi, ilimin ya zama masa hanyar halaka. Wani Allah ya bashi kuɗi, kuɗin zai masa hanyar tsira. Wani Allah ya bashi kuɗi, kuɗin zai masa hanyar halaka. Duka waɗannan an yi mun gani, ba wanda Allah bai halaka ba. Cikin masu kuɗi an samu, cikin masu mulki an samu, cikin masu ilimi an samu, waɗanda iliminsu ya zama ba mai inganci ba, ba na tsoron Allah ba, mulkinsu ya zama ba na gaskiya ba, kuma wato kuɗinsu ya zama ba mai tsarki ba, mai tsafta ba. Da haka waɗannan abubuwa guda uku ɗaukaka ce Allah yake ba mutum. Shi kuma mutum an bashi mulki sai amfani da mulkin ya nemi yardar Allah. In an bashi kuɗi, amfani da kuɗin ya nemi yardar Allah.
In an bashi ilimi, amfani ilimin yarda Allah. Wala yanfa'u zal jaddi minkal jaddu. Ba wani mai wani wadata da wadata za ta amfane shi a gurin Allah idan ba sarrafa ta yayi wajen neman yarda Allah da kuma yin abin da Allah yake so yarda da shi da nisanta abin da Allah ta'ala ya fushi da shi ko baya so ba. Saboda haka wannan shine malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka, siffa ta uku. Kuma kai kake fizge, shi yasa aka ce tanzi'u, saboda duk mai mulki ba so ya bar mulkin sa, sai dai Allah ya sauke shi ta hanyar wato a kada shi a zaɓe, ko Allah ya sauke shi ta hanyar a masa juyin mulki, ko Allah ya sauke shi ta hanyar ya mutu, ko Allah ya sauke shi akan rashin lafiya ta same shi ya mutu, ya faɗi ya mutu, ko kuma ya kasa tafi da mulkin dole ya sauka. Duk waɗannan wato Allah yana iya sauke mai mulki ta waɗannan. Shi yasa ya ce wa tanzi'ul mulka, sai bai ce mimman tuhibbu ba, sai ce mimman tasha'u. To da Allah yana ba da mulki ne ba ga wanda yake so, a'a, wanda ya ga dama. Wasu kan yi kuskure wajen fassara aya nan, ya ce kana ba da mulki ga wanda ka so. Kalmar mashi'a ba so ba ne, ganin dama ne. Shi yasa ba wani Allah ya baka mulki yana son ka ba ne. Wasu kan fassara kana ba da mulki ga wanda kake so, ka ƙwace mulki daga wanda kake so. A'a, sai dai a fassara kana ba da mulki ga wanda ka ga dama, kuma ka ƙwace mulki daga wanda ka ga dama. Saboda haka ganin dama ne Allah ya baka mulki, ganin dama ne Allah ya karɓe mulkinsa. Allah zai baka mulki ko yana son ka ko baya son ka, zai iya baka mulki, kamar yadda ya ba da kuɗi ga wanda yake so da wanda baya so, ya ba da ilimi ga wanda yake so da wanda baya so, zai iya ba da mulki ma ga wanda yake so da wanda baya so. Dan kafirai suna samun mulki, musulmi ma suna samu. Kafirai suna samun kuɗi, musulmi ma suna samu. Kafirai suna samun ilimi, musamman na gudanar da duniya, musulmi ma suna samu. Ya'lamuna zahiran min al-hayatid dunya, sun san rayuwar duniya ciki da bai, amma ko ba su san Allah wani hum anil akhirati hum ghafiluna. Amma game da lahira gafalallu ne, rafkananu ne, waɗanda suke ba su imani lahira ba. Malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka man tasha wa tu'izzu man tasha. Ɗaukaka da Allah yake ba wa, ɗaukaka ce ta duniya zalla, ko ɗaukaka ce ta lahira zalla, ko ɗaukaka ce ta duniya da lahira, duka a hannun Allah. Ta walillahi izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin, walillahi izzatu lillahi jami'a, izzatu lillahi jami'a. Duka ɗaukaka, duka matsayi, duka buwaya, duk na Allah ne shi kadai. Izzatul qahari, izzatul mulki, izzat duk izzatul ulu, duka izza ta Allah ce gabaki ɗayanta. Saboda haka wato izzu man tasha'u, Allah shi yake ɗaukaka wani, kaga duk ko ina an san shi, duniya ya ɗaukaka, ya yi daraja, ya yi mutunci ko wato zillu man tasha'u. Kuma Allah ta'ala ya ga dama sai ya kaskanta, ya saukar da daraja wani. Wani yana da kuɗi sai ya dawo ba shi da shi, wani yana da mulki ya dawo ba shi da shi, ana masa jiniya sai jeje ana wani, ko yana yawa babban mota sai jeje wani yana yawa ciki. Ko duk inda kake a sama Allah zai iya dawo da kai ƙasa, upside down, ra'asan ala aqibin, wanda ake gani a ƙasa su koma sama, wanda ake gani a sama su dawo ƙasa, wanda ake gani a baya su koma gaba, wanda ake gani a gaba su koma baya, waɗanda suke faɗa a ji su ma a waye gari sai dai a faɗa musu su ji, waɗanda suke ba da umarni ya zama su ake ba umarni, waɗanda su suke yi da a dawo ana yi da su, su suke yi da a dawo ana shawara da su in za a yi, su suke yi da a dawo ana yi ma ba su sani ba, su suke yi da kuma a dawo cewa su ana yi suna gani ba su da iko ko shawara ba za a yi da su ba. Zamani ne, lokaci ne, yanayi ne yake canzawa, zamani na canzawa, guri na canzawa, mutum na canzawa, hali na canzawa, mutum na canzawa. Da shak da makan da zaman da shaksu da halu, duka waɗannan hudun suna canzawa. Wani hali zai iya canzawa, wani yanayi zai iya canzawa, wani guri zai iya canzawa, wani mutum zai iya canzawa, wani zamani, wani lokaci, wani guri, duk suna canzawa waɗannan gwargwado yadda Allah yake gudanar da su. Saboda haka rayuwar gabaki ɗayanta jira ce. Duka rayuwar gabaki ɗayanta Allah ya ce qul fantaziru inna muntaziru. Ku jira, mu ma masu jira ne. Jira, kaga yanzu a jira, yanzu mun fara program, ana jira mu gama, ana jira a tashi, ana jira a tafi, ana jira dare, a jira gari ya waye, a jira yamma ta yi, a jira lokacin sallah yi, a jira a gama sallah, a jira a fara karatu, a jira a gama, a jira a fara aiki, a jira a ƙare, a jira a shiga aiki, a jira a ritaya, a jira fansho, a jira garatuti, a jira mutuwa, a jira hisabi, a jira shiga wuta, a jira shiga aljanna. Ka gani? A jira zaɓe 2027, a jira zaɓe. Ka gani? A jira in an yi zaɓe a rantsar, a jira a tafi ofis, a jira tenuwa ta ƙare, a jira wata, a jira a yi aure, a jira su iso.
In sun iso ya kafa a kanti yana jiran mai siye. In mai siye ya zo ya jira a siyar, ya jira a karɓi kuɗin. Mai bashi na jira, wanda ake bashi na jira, wanda zai aure na jira, wani yana asibiti yana jiran ya warke a sallame shi, wani kuma yana jira a bashi appointment ya tafi asibiti, wani yana jira a bashi dama ya zo, wani yana jira a bashi dama ya tafi. Kamar shiga ban ɗaki ne, na ciki na jiran fitowa, na waje na jiran shiga. In ka zo toilet, public toilet, za ga wani ya tsaya da butarsa a hannu yana jiran na ciki, shi na cikin yana nan yana jiran fitowa, na wajen yana jiran ya shiga. Shi so yake gama ya fito, kuma shi zai yake wani ya fita ya bashi guri. Ka je asibiti ka tara wani na jiran gado, wani ya sauka. Ka je tasha ka jira ana jiran wannan mota ta cika a tafi, wani kuma yana jira a tafi. Ka je ka tara ana jiran agogo lokaci ya iso, an sa program ƙarfe 2, ana jira biyun ta yi a fara, kuma ana jira kuma in biyun ta yi aka fara a jira lokacin da za a ƙare. Duk gabaki ɗaya rayuwar wani abun ake jira bayan wani abu, jira bayan wani abu, jira wani abu, gabaki ɗaya kuma sai an gama jiran gaba ɗaya duniyar ta ƙare, kuma a jira hisabi, a jira tafiya aljanna ko wuta, a jira hawa siraɗi, a jira duk waɗannan abubuwan gabaki ɗayan su jira da yasa Allah ya ce ku jira, mu ma masu jira ne, muna jiran. Saboda haka kowa zai ƙarasa gaban Allah ya karɓi abin da ya shuka kuma ya girbe abin da ya shuka. Yau ba za ka shuka sharri ka girbi alheri ba, kuma ba ka shirya alheri ka girbi sharri ba. Saboda ka kyautata alaƙa da Allah, shi yasa ya ce wa tuzillu man tasha'u, sai ce biyadikal khairu, alkhairu dukansa gaba ɗaya sa aka sa al, duk wani dangi da duk wani nau'i na alheri biyadika yana wurin Allah, yana hannun Allah. Allah shi yake sarrafa duk wani alheri. Duk mai neman alherin duniya ya nema a gurin Allah, duk mai neman alherin lahira ya nema a gurin Allah, duk mai neman alherin duniya da lahira ya nema a gurin Allah. Alheri duka yana hannun Allah, duka Allah ke sarrafa alheri. Duka wani abin da kake jin yana cikin alheri, kuɗi alheri ne, mulki alheri ne, ‘ya'ya alheri ne, rayuwa alheri ne, lafiya alheri ne, musulunci alheri, duka abin da ake kira alkhair to biyadillah, yana wurin Allah, yana hannun Allah. Innaka ala kulli shay'in qadir. Sannan Allah ta'ala kai mai iko ne akan komai da komai. Ba a ware wani abu da Allah bai da iko a kansa ba. Duk abin da kake ji ya dame ka, Allah yana da iko ya canza maka, yana da iko ya gyara maka, yana da iko akan wanda yake da iko a kanka. Duk wani mai iko to Allah yana da iko akan wannan mai ikon, kuma ikon Allah shi yake tabbata ba ikon mutum. Shi yasa ba shi yake cewa ikon Allah, ma'ana Allah shine mai iko akan komai, shine wa ala kulli wa innaka ala kulli shay'in qadir. Sannan sai Allah buga mana misalai ga sunan da yawa, ya ce tulijul laila fin nahari wa tulijul nahara fil laili wa tukhrijul hayya min al mayyiti wa tukhrijul mayyita min al hayyi wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Tulijul laila fin nahari tulijul nahara fil laili. Allah ta'ala kai ne mai shigar da dare a rana, ka shigar da rana a dare. Wata ran dare ya fi rana tsawo, wata ran rana ta fi dare tsawo, wata ran a zo lokacin sanyi, wata ran a ce lokacin bazara, a zo a lokacin damuna, a zo a lokacin zafi, a zo a lokacin sanyi, wata ran abu ya bushe, wata ran ya zama ɗanye, wata ran ya ɗumi, wata ran ya zafi. Wata ran kaga ana kunna AC, wata ran kuma ga ana kunna hita. Hita za ka kunna wata ran, wata ran kuma ka kunna AC. Zafi ake sai ka kunna AC, sanyi ake sai ka kunna hita. Allah yana caccanza lokaci. Wata ran ai ruwa, wata ran ruwa ya ɗauke, wata ran gari ya bushe. To haka nan gabaki ɗaya wa man aisha fi duniya fala budda an yara min al-aishi ma yasu wa ma yatakaddaru sururun wa huznun wa shirman wa farqatun wa usrun wa yusrun summa suquman wa afiya. Haka haka Allah yake gudanar da duniya, abubuwa suna gudana haka. Yasa ce wa tukhrijul hayya min tukhrijul mayyita min al-hayy. Allah shi yake fitar da raye daga matacce, matacce daga raye. Duk wani rayayye da ya fito daga matacce, duk wani matacce da ya fito daga raye, sai dai a ba da misali ko biyu ko uku ko huɗu. Wani mutum ya ce Allah shi ya kwai, daga kwan ya kaza, da kaza ya kwai, da kwan nan ya yi kaza, haka nan kaza ta kan yi kwan nan. Saboda haka ga kwai kaza, kaza kwai. Saboda haka sai kaga abun Allah yana juya abubuwan yana tafiya haka. Saboda haka sai kaga wannan ya haifi wannan, ko kuma rayayye da ma'anar addini, matacce da rashin addini. Mai addini ya haifi mara addini, mara addini ya haifi mai addini. Duk an yi kuma ana yi, ko ba za a ci gaba, za a ci gaba da yi. Wani kaga bai da addini amma ya haifi mai addini, wani kuma bai da addini ya haifi mai addini, wani mai addini ya haifi mara addini. Wani an fassara shi da rayayye mai addini, matacce mara addini, ko kuma rayayye wanda ake ganin sa da rayuwa ta yau da gobe, shi da kaga abu gashi baya motsi, amma kuma kaga kuma ya gaba Allah mai da shi mai motsi, wani ko abun ko mai motsi ne Allah ya dawo da shi mara motsi. Wannan duka akwai misalai da yawa da masana halitta da juyawarsu suka yi ta bayani akai. Sai ce wa tarzuqu man tasha.
Bi ghairi hisab. Allah kai kake yin arziki. An ce arziki kalma ce faffaɗa, yalwatacciya, gamammiya, mai faɗi, mai yawa, mai zurfi. Arziki duka komai da kake gani nan ake arziki ne. Mutum arziki ne, rayuwarsa arziki ne, gani arziki ne, ji arziki ne, tafiya arziki ne, magana arziki ne, lafiya arziki ne, musulunci arziki ne, zaman lafiya arziki ne. Duk ka ɗauki arziki a matsayin sai kana da kuɗi a aljihu. Duk abin da kake da shi wanda ba a siye da shi a kasuwa, to kai naka arziki ne. Abin da yake jikinka wanda ba a siyarwa a kasuwa, in dai mutum bai da shi ba zai je kasuwa ya samu na gwangwaninsa ko ya samu original ɗinsa ko ya samu second hand ɗinsa ko ya samu ɗan kwatano ko ya samu original ko ya samu ɗan China ko ɗan India ko ɗan, ba a samun wannan. Shine lafiya. Lafiya ba a sai da ita. Ba wata lafiya ta gwangwani. Shi yasa mai kuɗi ya mutu, mai mulki ya mutu, malami ya mutu, attajiri ya mutu, mace ta mutu, namiji ya mutu, kyakkyawa ya mutu, mummuna ya mutu, musulmi ya mutu, musulmi ya mutu, saboda kawai ba a sai da rai, ba a sai da lafiya. Waɗannan abubuwan da suke jikinka, ko da wasu an ce ana iya ciro na wani a sa maka, to tsadar da ake kashe wajen cirowa a saka maka da rashin tabbas zai yi ko ba zai ba, da kuma rashin to kai ka shiga garari, kai da aka sawa, wanda aka cire masa nasa ya shiga garari. Saboda kowa Allah ya masa waɗannan abubuwan, ga hanta, ga saifa, ga huhu, ga ƙoda, ga zuciya, ga kaza, ga kayan ciki, ga matsarmama, ga duka waɗannan, ga saifa, ga makamantansu, duka suna aiki a ciki. Ga waje kuma ga ido, ga hanci, ga baki, ga kunne, ga jikin mutum, ga fata, ga gashi, ga ƙashi, ga ɓargo, ga jijiyoyi, ga ruwa, ga jini. Kowanne yana aikinsa, yana zirga-zirga, jini na zirga-zirga, iska na zirga-zirga, sannan kuma wato ruwa na zirga-zirga a jikin mutum. Mutum kaso kusan 70 duka ruwa ne, in ya bushe ya gama amfani. Bisa ga ya fidda miyau ruwa ne, ya fitar da gumi ruwa ne, ya fitar da hawaye ruwa ne, ya fitar da majina ruwa ne, ya fitar da yau daga bakinsa ruwa ne, ya fitar da majina daga hancinsa ruwa ne, ya fitar da hawaye daga idonsa ruwa ne, ya fitar da gumi daga jikinsa ruwa ne, ya fitsari ruwa ne. Duka komai abin da ke fita jikinsa duka zaka ga ba wanda yake fita busasshe da ruwansa. Ko bayan gida kai da ruwansa, ko bayan bawali kai da ruwansa, mazi da ruwansa, mani da ruwansa, wadi da ruwansa, duka waɗannan abubuwa ruwaye ne suke fita a jikin mutum, wanda ke nuna ainihin yadda Allah ya tsara komai. Kuma majina ba za ta fito ta baki ta can ba, hanci, abin nan hanci ga abin da yake fitowa, baya yin hawaye, hawaye daga ido ne, yawu daga baki ne, ba za ka ga yawu ta hanci ba, ba za ka ga majina ta ainihin wato ido ba. Za ka kowanne inda aka sa masa, ba za ka ga gumi ainihin ya fito ta inda ba ya fitowa ba. Sannan ga jini a jikin mutum, ga iska, ga sauran abubuwa, su ƙashi, su hanta, su saifa, su koda, duka waɗannan ɗanyu ne kuma duk da ruwa a jikinsu. Waɗannan gwaninta ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi khalqikum aw fi anfusikum afala tubsirun. Saboda haka ya ce wata zuwa mata bi gairi hisab. Sannan Allah ta'ala ya ƙara gayyana mana kansa, ya ce inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hafitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakharatun bi amri ala lahu al-khalqu wal-amr tabarakallahu tabarakallahu rabbul alamin. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufya innahu la yuhibbul mu'tadin. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ودعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. Zaka Allah ya bayyana waɗannan abubuwa dalla dalla. To shi yasa ba abin da mutum zai samu irin ya kyautata, ya inganta alaƙarsa da Allah. Waɗannan alaƙoƙi sun kai abubuwa kusan guda 20 da wani abu da ake so mutum ya inganta, waɗanda su ne za su sa kullum alaƙarsa da Allah ta kyau. Na farko, mahabbatullah, mutum ya saka ƙaunan Allah a ransa, ya sa baya wanda yake ƙauna irin Allah. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, masu imani su ne waɗanda suke tsananin nuna ƙauna ga Allah, kamar yadda aya ta 165 a cikin suratul Baqara ta faɗa. Da kuma hadisi na wanda Imam Bukhari rawaito mai lamba ta 15 daga Anas dan Malik, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa guda uku wanda ya kasance a cikin su zai samu zazzakan imani: ya kasance Allah da manzansa sun fi soyuwa a gare shi fiye da waninsu, sannan ya zama yana son mutum ba dan komai yake son sa ba sai dan Allah, sannan yana kamar ya koma kafirci kamar yadda yake tsoron kada a jefa shi a wuta. Saboda haka tauhidin soyayya, ka kaɗaita soyayyar da za ta sa ka yi bauta. Babu wanda za ka so shi har son ya kai ka bauta masa sai Allah. Duk wanda kake so akwai birki a cikin soyayyarsa, ba za ka ce tunda ina son sa bari in bauta masa in masa sujjada. A'a, Allah kaɗai ake wa sujjada.
Saboda haka tauhidi a cikin soyayya shine ka so Allah ta'ala shi kaɗai, irin soyayyar da za ta sa ka zama ba wanda kake bautawa da gaskiya sai Allah ta'ala. To da haka ya zama son Allah ɗin nan ya mamaye, ya cika zuciyarka, ya tsere ma kowace irin soyayya, kuma ya rinjayi duk wata soyayya a zuciyarka, sannan kuma ya kasance dukkan abin da kake so ya zama soyayya kana yi masa ne saboda Allah. Saboda haka soyayyar da muke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, soyayyar da soyayyar muke iyalan gidansa, da soyayyar da muke wa annabawa da sahabbai da waliyai da malamai da iyaye da mutanen kirki, duka soyayya ce ta ƙarƙashin soyayyar Allah, duka saboda Allah ne, duka soyayya ce ta Allah, Allah ne, duka wannan reshi ne na soyayyar Allah ta'ala. Ka so manzon Allah, ka fifita son manzon Allah kan duk wani halitta da sauransu, ya zama kana son manzon Allah fiye da shi. To wannan soyayya za ta sa kuma kai masa biyayya. Ita soyayya annabi biyayya take jawowa, ita kuma soyayya Allah bauta take jawowa. Wanda yake son Allah so mai tsanani, to shine zai wa Allah sujjada, ya roki Allah, ya yi ibada, ya azumi, komai ya yi shi saboda Allah. Wanda kuma yake son manzo Allah, to san ne zai sa kuma ya aje kowa ya riƙe manzo Allah. Ya zama ba mai koya masa addini, ba mai bashi umarni yayi, ba mai hana shi yayi, ba wanda yake karɓar shawara daga gare shi, ba wanda yake gudanar da rayuwarsa ta aƙidarsa, ta ibadarsa, ta mu'amalarsa, ta halayensa, ta siyasarsa, ta aurensa, ta kasuwancinsa, ta zamantakewarsa, duka komai sai ya ji mai manzo Allah ya ce ayi, ya manzo Allah ya ce ayi, ya ga ana yi, me ya ce ayi, shi me yayi, alaihi salatu wassalam. Da waɗannan abubuwa guda uku ne: manzo Allah ya yi, manzo Allah ya ce ayi, manzo Allah ya ga ana yi, bai hana ba, rashin hanawarsa ya mai da abin addini. Waɗannan abubuwan guda uku su za su sa mutum ya gama cewa soyayyarsa biyayya da ƙauna, ƙauna da biyayya, ba a raba su. Ba za ka so mutum ba ka son sa ba, ba za ka so mutum ba ka bin sa. Saboda haka wannan soyayya ita ce biyayya, biyayya ita ce soyayya. Saboda haka wannan shine abu na ɗaya. Abu na biyu shine ikhlasin ibada, mutum ya tsarkake ibadarsa ga Allah kawai. Ya zama wannan ibada da kace zaka yi ta ga Allah, to ya zama ga Allah kaɗai kake yin ta zalla, baka buƙatar wato wani ya gani ya yaba, ko wani ya gani ya kushe, ko ka wa wani daidai ko ka saba wa wani, mutukar a cikin akwai yardar Allah, ba abin da ya shafe ka. Daga ciki akwai aya ta 5 a cikin suratul Bayyina da Allah ta'ala yake cewa ba umarce ku sai don su bauta wa Allah, suna masu tsarkake addini ga Allah, kuma suna masu karkata zuwa ga addinin Annabi Ibrahim, su tsaye da sallah, su ba da zakka. Wannan shine addini wato mai kima, mai kayyima, wanda yake tabbatacce kuma wanda yake zaunanne kuma wanda yake karɓaɓɓe a gurin Allah ta'ala. Haka nan wato a cikin wato a suratul Zumari aya ta 11, Allah ta'ala ce ka ce an umarce ni in bauta wa Allah ina mai tsarkake addini ga Allah shi kaɗai. Haka nan a cikin wato suratul Zumar aya ta 14 ya ce ka ce musu Allah kaɗai zan bauta ina mai tsarkake addini na gare shi. Haka nan kuma a cikin wato a suratul Nisa aya ta 142 zuwa 46 ya ce haƙiƙa munafukai suna cikin wato can ƙurya na can ƙasa a cikin wuta, shine darkil asfal, ad-darkil asfal. Ko ba za ka taɓa samun mai taimako a gare su ba sai waɗanda suka tuba, suka kyautata, suka kuma yi riko da Allah, suka tsarkake addininsu ga Allah. Waɗannan suna tare da muminai, kuma Allah ta'ala zai ba muminai lada mai girma. Sannan hadisi ya zo wanda Bukhari ya rawaito mai lamba ta 52, Muslim ya rawaito mai lamba ta 1599. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce haƙiƙa a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru duk jiki ya gyaru, ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Ku saurara ku ji, wannan ita ce zuciya. Haka na Abu Hurairah ya rawaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙiƙa Allah ta'ala baya duba zuwa ga surorinku ko baya duba zuwa ga dukiyoyinku, sai dai yana duba ne zuwa ga zukatanku da ayyukanku. Wannan hadisi Muslim ya rawaito mai lamba ta 2564 a cikin Kitabul Birri Wasila. Haka nan daga Mu'awiya yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ayyuka kamar wani jaka ce, idan wato ƙasan sa yayi kyau to sama ma sai yayi kyau, idan ƙasan ya ɓaci to sama ma ya ɓaci. Saboda haka irin jaka wacce za a zuba ruwa a ciki, sai ya zama can ƙasan akwai ƙazanta, to wannan ƙazanta ce za ta ɓata ruwan tun da ƙasa har sama. Saɓanin abin da yake sama wanda za a iya yaɗe shi, amma abu ya taso daga ƙasa ya yo sama to ba zai yaɗu ba. Kamar ka zuba mai a ruwa za ga baya yin ƙasa, sai dai ya zauna a sama. Amma abin da yake ɓatacce kamar bayan gida da kauransu zai kai har ƙasa ya ɓato ruwan daga ƙasa kuma ya yo sama. Saboda haka in niyya ta ɓaci, aiki duka ya ɓaci. Wannan hadisi Ibn Majah ya rawaito shi mai lamba ta 4119 a cikin Kitabuz Zuhudi. Haka Abu Ya'la ya rawaito shi, Sheikh Albani ya inganta cikin Sahihul Jami da lamba ta 2320. Wani hadisi shi ma da Abu Hurairah ta rawaito, ko Abu Hurairah yake cewa da kansa zuciya ita ce wato shugabar dukkan gabbai, ita ce sarki, zuciya ita ce Alqalbu malik, zuciya ita ce sarki, wal a'dha'u junud, su ko sauran gabbai da ido da baki da hanci da hannu da kafa da sauransu, to su waɗannan duka wato jami'ai ne na gwamnati. Gwamnatin ita ce zuciya, sauran duk jama'a ministoci ne da ma'aikata da masu ba da shawara da makamantansu. Idan wato ainihin sarki ya yi kyau, wato ya zama mai adalci, ya zama mai gaskiya, ya zama mai amana, to kowa sai ya koyi amana da gaskiya nan daga gare sai ga duk bataliyarsa ta zama akan daidai. Idan kuma sarki ya ɓaci, to sai ka ga duk bataliyar ma ta ɓaci gaba ɗaya. Haka nan abu na uku shine tintintini a cikin ni'imomin da Allah ya maka. Ni'imomin Allah ba su kirgu ba. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Babu wata ni'ima da kuke tare da ita face daga gurin Allah ta'ala. Duk wata ni'ima daga gurin Allah ta'ala take zuwa ga bayinsa. Sawa'un ni'ima ce khassa ko ni'ima ce amma ko ni'ima ce zahira ko ni'ima ce batina ko ni'ima ce qalila ko ni'ima ce kathira ko dunyawiya ko ukhrawiyya ce ko mutlaqa ce ko muqayyada ce ko amma ce ko khassa ce. Duk wata ni'ima da mutum ya gani yana jin daɗin wannan abin da kake jin daɗinsa shine ni'ima. Ji ne, gani ne, tafiya ce, motsi ne, ilimi ne, karatu ne, magana ce, lafiya ce, duka zaman lafiya ne, duka wannan ni'imomi ne. To duka waɗannan ni'imomin daga Allah suke. Suratul Nahl aya ta 53. Haka kuma a cikin wato suratul Ibrahim aya ta 34 ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ne wato inda za ku ƙirga ni'imomin Allah, ni'imar Allah, shi yasa aka ce ni'imar Allah saboda idafar da aka yi wa ni'ima din zuwa ga Allah ta'ala, wannan ya nuna dukkan ni'imomin Allah kenan. Yace ba za ku iya tantance su, ku iyakance su, ku ce ga adadin ni'imomi. Kowace ni'ima ɗaya a cikinta akwai ni'imomi. Kowace ni'ima ɗaya a cikinta akwai ni'imomi. In ka ɗau ni'ima ɗaya ita kanta ba za ka iya ƙirge abin da ke cikinta ba. Shi yasa wasu suka ce ni'imatan la'anan yana nufin kowace ni'ima ƙwaya ɗaya ma, ko da ba a mai da shi ya zama jam'i ba, to yana nufin kowace ni'ima ƙwaya ɗaya ita ma akwai ni'imomi da yawa a cikinta. In ka ɗauki ni'imar ido, to shi kansa idon ni'imomin da ke ƙarƙashinsa ba ka iya iyakance su ba. In ka ɗauki ni'imar gani, ji, to shi kansa jin ni'ima ce guda ɗaya, to ƙarƙashin jin kuma akwai ni'imomi masu tarin yawa. Haka in ka dubi wato magana ni'ima ce, a cikin magana kuma akwai ni'imomin da ba za su kirgu ba. Haka tafiya ni'ima ce, motsi ni'ima ne, rai ni'ima ne, wato abin nan magana ni'ima ce, hanci ni'ima ne. Kowace hanta, saifa, ƙoda, huhu, saifa, matsarmama, kowace ɗaya daga cikin ka ɗauke ta ita kanta kai nazari a kanta, ba za ka iya iyakance ni'imomin da suke ƙarƙashin wannan ni'ima ƙwaya ɗaya ba, balle kuma a shiga ragowar ni'imomi. Saboda haka in an ɗauke shi a matsayin jam'i, wato ni'imomin Allah in kuka ce za ku zauna ku ƙirga kaza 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 ta ɓangaren adadi, to ba za ku zo ƙarshen ni'imomin Allah ba. In kuma ana nufin kowace ni'ima ƙwaya ɗaya in ka ɗauke ta kai nazari a kanta, ka shiga ƙarƙashin ta, kaga yawan ni'imomin da suke ƙarƙashin wannan ni'ima ƙwaya ɗaya, to shi ma ba za ka iya iyakance ba. Wannan zai sa mutum ya sallama wa Allah, ya yarda da Allah, ya gamsu da Allah, ya miƙa wuyansa ga Allah, kuma ya san cewa Allah shine mai. Sannan muraƙaba shine mutum da inda yake san Allah na ganin sa, Allah na jin sa, Allah yana tare da shi. Wannan wato Allah da aka ce Allah yana tare da kai da jinsa da ganinsa da kuma kulawarsa da ba da nasara da taimako ga muminai. Wannan shine ake kira wato ma'iyya wacce take amma. Akwai ma'iyya khassa, akwai ma'iyya khassatul khassa. Allah ya ce Allah ma'akum, to yana nufin kowa da kowa Allah ta'ala yana tare da shi, amma tare da shi ma'anarsa a nan Allah yana ganinsa, yana jinsa, ya san halin da yake ciki, yana ba shi gudunmawa, yana ba shi ɗauki. To kasancewa Allah ta'ala ko ina kake ya ganka, ya san ka, ya ji ka, ya san damuwarka, ya san buƙatarka. Ba wani guri da zaka je ka ce ka yi wa Allah nisa, wato ai ba zai jiyo ka daga can ba, ko ba zai ganka daga can ba, ko ba zai taimake ka daga can ba. Ko ina kake wannan ma'iyyar akwai ta. Akwai ko ma'iyya wacce take khassa, shine Allah ta'ala ya baka taimako, ya baka gudunmawa, ya agaje ka saboda kai mumini ne, saboda kai salihi ne, saboda kai musini ne, ma'al musinina, ma'as sabirina, ma'al muttaqina. Wannan kuma khassa ce. Akwai khassatul khassa, innani ma'akum da yake ga annabawa lazina ma'ahu ashida, ko Allah ta'ala ya keɓance wasu bayinsa manyan annabawa da manyan waliyai ce yana tare da su, ma'ana Allah yana ba su kulawa, yana ba su isma, yana kare su kamar annabawa da manzannin Allah ta'ala. Saboda ƙarƙashin wannan ne Allah ta'ala ya ja hankalinmu da ayoyi da dama, da shi akwai su aya ta 235 a cikin suratul Baqara ce wa alamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharu. Ku sani fa Allah ta'ala yana sani, yana sanin duk abin da ke cikin zukatanku kaf, da haka ku kiyaye Allah. Da haka wannan kiyayar shine kaka shiga wani guri ka ɓoye ka saba wa Allah.
Allah yana ganin ka duk inda kake. Ka kyautata ibada kuma ka nisanci sabo. In za ka yi ibada ka yi mai kyau, in za ka yi sabo ka bar shi. Saboda Allah yana ganin ka lokacin da kake ibada, kuma yana ganin ka lokacin da kake sabo. Sannan kuma a cikin aya ta 52, wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba. Raqib shine wanda yake dako, yana ganin komai, yana jin komai, yana sanar da komai, ba abin da ake wanda yake ɓoye masa. Wannan shi ma yana cikin wato aya da take nuna mana muraqaba. Sannan alam ya alam bi anna Allah yara, shin bai sani ba Allah ta'ala yana gani? Kenan Allah ta'ala yana gani duk da mu je ga suratul Aqi aya ta 14. Fa innaka bi a'yunina, aga Allah ya ce kana na akan idan muna ganin ka. Ya alamu kha'inatul ayun, Allah ya san ha'incin idanuwa, wa ma tukfi sudur, da abin da zukata suke wato ainihin boyewa. Duk ba wani abu da zaka ɓoye, ko ka kyafta idanka, ko ka kifta idanka, ko ka daga idanka, ko ka harara, ko ka abin nan ɗinsa, ko kai ƙasa da shi, ko kai sama da shi, Allah duk ya san da waɗannan abu kuma ya san me yasa kai haka. To haka nan a hadisin Jibril ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin Jibril ya tambaye shi menene ihsani, ya ce ihsani ka bauta Allah kamar kana ganin sa, in baka ganin sa yana ganin ka. A cikin nan akwai abubuwa guda biyu, akwai muraqaba, akwai kuma wato kyautata ibada. Ka tabbata Allah yana ganin ka, da haka duk abin da zaka kai mai kyau, kuma ka tabbata Allah yana ganin ka, abin da kake ba daidai ba ka bari. An tambayi Junaidu da me mutum zai nemi taimako wajen rintsa idonsa, ya ce da sanin ka cewa kafin ka ga wato wanda zaka gani, to shi kuma Allah ta'ala ya fara ganin ka. Haka da Abdullahi bin Mubarak yake cewa ya wani ya ce ya masa wasiya, ya ce ka san Allah yana ganin ka, yana dakon ka. Sai ce to menene wannan? Yace kun abadan ka annaka tarallah, ka zama kullun kamar kana ganin Allah. Wani yake cewa alayka bil muraqabati mimman la yakhfa alayhi khafiyatu, la takhfa alayhi khafiyatu. Ka zama kasancewa wanda wani boyayye baya buya a gare shi ne Allah yana ganin ka. Wa alayka bir raja, sannan ka sa rai mimman yamlikul wafa, ga wanda ya mallaki cika alkawari. In dai kana yin abu dan Allah to ka sa rai. Wa alayka bil hadar, kuma ka kiyayi kanka, ka yi taka tsantsan mimman yamlikul uqubata, ga wanda uquba tana hannunsa. Waɗannan nasihohin guda uku kowa zai riƙe su zai zauna lafiya. Wannan Abdullahi bin yake cewa na fita da ni da Abdullahi bin Umar zuwa Makka, sai muka dan huta a hanya. Sai wani mai kiwon dabbobi ya tunkaro mu daga kan dutse. Sai Abdullahi bin Umar ya ce masa, ya kai mai kiwon dabbobi, zo ka dan ba mu madara mana daga wannan awakin naka mu sha. Sai ya ce ai ni bawa ne, mallaka ta akai, ba nawa ba ne. Sai Abdullahi dan Umar ya ce masa to shikenan, yanzu akuya muke so ka ba mu guda ɗaya, sai ka koma ka ce mai gidanka kura ta cinye. Yana son ya gwada shi. Sai mai kiwo yake cewa idan na gaya wa mai gidana cewa lalle akuya ɗaya daga cikin awakin nan nasa kura ta kawo farmaki ta tafi, zai gasgata ni. To amma fa aina Allah, me zan cewa Allah? Yana faɗa haka sai Abdullahi dan Umar ya fashe da kuka. Sai ya tafi wajen mai kiwon nan ya ce da Allah waɗannan awakin naka duka nake so ka siyan mun, kuma ina so ka siyan mun da bawan nan, ka siyan mun kuma da duka awakin. Aka yi cinikin awakin gaba ɗaya, Abdullahi dan Umar ya biya kuɗin. Aka yi cinikin bawan, Abdullahi dan Umar ya biya kuɗin, ya ce ka je na ‘yanta ka saboda Allah, kuma na baka waɗannan awakin ka ci gaba da kiwo. Aka yi saboda ya san wannan mutumin da aka ba shi shawara ya yi abin da ba daidai ba, kuma ya ce in ma ya yi ba daidan ba ai Allah yana ganinsa, to wannan ya cancanci a yi masa wani abu da zai nuna cewa an kyautata masa shi. Na biyar shine sanin Allah. Ta yaya ake sanin Allah? Ana sanin Allah subhanahu wataala ta hanyar Alƙur'ani, abin da Allah ya faɗa Alƙur'ani na siffofinsa, da abin da Alƙur'ani ya faɗa na sunayensa, da abin da Ƙur'ani ya faɗa na ayyukansa, kuma abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na siffofin Allah da ayyukan Allah da kuma sunayen Allah. Ta nan ake sanin Allah ta'ala. Ba a sanin Allah haka kawai da kardado ko da tsammani ko da zato ko da tunani ko da tintintini ko da ra'ayi ko da fahimta ko haka nake gani. A'a, sai dai ka ji abin da nassi ya faɗa ka tsaya a iya nan. Haka cikin mutane akwai wanda ya san Allah, shi ya san Allah ne kawai ta hanyar yana masa kyauta. In an ce zai ce Allah mai kyauta ne. Wa minan nasu man ya'rifu Allah bil judi, wani ya san Allah ne da yawan kyauta, wal ifdali, da yin alheri, wal ihsani, da kyautatawa, shi ta nan ya san Allah. Wa minhum man ya'rifuhu bil afwi wal hilmi wal tajawuzi, Wani kuma ta ina ka san Allah? Zai ce maka na san Allah ne saboda afuwarsa, saboda juriyarsa, saboda yafiyarsa. Wa minhum man ya'rifuhu bil batash wal intiqam. Wani kuma ya ce ta yaya ka san Allah? Ya ce na san Allah ta hanyar kamu mai tsanani, na yi ba daidai ba ya danke ni, da kuma na cuci wani ya ɗaukar masa fansa. Wa man ya'rifu bil ilmi wal hikmati. Wani ya san Allah ne ta hanyar ilimin da Allah ya bashi da kuma irin hikimar da Allah ya bashi. Wa mimman ya'rifu bil izzati wal kibriya. Wani kuma ya san Allah ne da izzar Allah ta kuma girma da buwayar Allah. Wa man ya'rifu bir rahmati wal birri wal lutfi. Wani kuma ya san Allah ne ta hanyar rahmar Allah da kuma alherin Allah da kuma tausasawar Allah. Wa minhum man ya'rifuhu bil qahri wal mulki. Wani kuma ya san Allah ne da rinjayen Allah da mulkin Allah. Wa minhum man ya'rifuhu bi ijabati da'awati. Wani ya san Allah ne ta yayi addu'a Allah ya amsa. Wai gasati lahbati, kuma ya kawo ta buƙata an bashi taimakon gaggawa. Wa qada'i hajati, kuma ya zo da buƙata Allah ya biya masa. To ta nan wannan ya san Allah. Wa a'zamu ha'ula'i ma'rifatan man arifahu min kalami. Wanda ya san Allah ta hanyar maganar da Allah ya yi da abin da Allah ya faɗa game da shi, ban ba wanda ya san Allah kaman Allah, ko ba wanda ya san Allah kaman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu ya'rifu rabban, wannan shi ya san Allah, shi ya san Allah karishama Allahu sifatul kamali wa nuhutul jalali. Ya shi ya san Allah wanda dukkan siffofin kamala da kuma wato siffofi na jalala sun tabbata ga Allah. Munazzahun anil mithali, shi ya san Allah da ba shi da kwatanci. Bari'un minan naqais, wanda ya kuɓuta a jingina masa tawaya kowace iri, wal uyubi, ko a jingina masa aibi. Lahu kullu ismin hasan, dukkan suna mai kyau da ya tabbata alqur'ani to na Allah ne. Wa kullu wasfin wasfi kamalin, da dukkan wani suna wato na kamala. Fa'alul lima yurid, mai aikata abin da ya yi nufi. Fawqa kulli shay'in, yana burbushin komai. Wa ma kulli shay'in, yana tare da komai da buwayarsa da izzarsa da kuma iliminsa da saninsa. Wa qadirun ala kulli shay'in, mai iko akan komai. Wa muqimun li kulli shay'in, shi ya tsayar da komai, ya wadatar da komai, yake kula da komai. Akbar min kulli shay'in wa ajmalu min kulli shay'in. Arhamur rahimin wa aqdirul qadir akamul hakimin. Da haka wannan Qur'ani ya sauka ne ya nuna mana abu biyu, labarai da hukunce-hukunce. Labaran nan kashi uku ne: bayani akan Allah, bayani akan shari'ar Allah, ko bayani akan bayin Allah. Sai kuma ainihin wato ɓangaren hukunce-hukunce, shi kuma ya shafi abin da Allah yake so a yi da abin da Allah zai ba wanda ya yi, abin da Allah yake so a bari da abin da Allah zai ba wanda yake bari. In ka yi ga abin da Allah zai ma, in ka bari ga abin da zai ma, in ka yi abin da ya hana ka kuma ka ƙi yin abin da ya sa ka, to ga abin da zai maka, akwai wuta. Shi sa aiko annabawa da abu uku: su faɗi waye Allah, su faɗi hanyar da za a kai ga Allah, kuma su faɗi sakamakon da Allah zai bayar. Abubuwa uku annabawa suka zo da shi: bayani akan Allah, bayani akan shari'ar Allah, da kuma bayani akan sakamakon wanda ya bi shari'ar nan ko ya kauce wa shari'ar nan. Shikenan saƙonnin annabawa guda uku: su gaya muku waye Allah. In kun fahimci waye Allah, to me Allah yake so mu, me yake so mu bari, to ga saƙonsa ya ce ku yi kaza, ku bar kaza. In kun je, to me zai mana Allah idan mun yi kazan da ya ce mu yi, in mun bar abin da ya ce mu bari? In kun je lahira, wanda suka yi abin da ya sa suka bar abin da ya hana za su tafi aljanna, wanda suka ƙi yin abin da ya sa su suka ƙi barin abin da ya hana su kuma ga wuta nan. Da haka muna fata Allah ta'ala ya ƙara mana sansa, ya ƙara mana fahimta addini, ya kuma sa mu zama cikin bayansa nagartattu waɗanda suke nasa, kuma waɗanda in sun yi laifi suke tuba, in an ba su umarni suke bi, in an hana su suke hannuwa, in an ba su suke godiya, in an hana su suke haƙuri, in sun yi laifi suke tuba su nemi gafara Allah da yafiyarsa da afuwarsa da rahamarsa da jin kansa. Za mu koma ɓangaren masu saurare domin tattauna abubuwa da suka shafi wato abubuwan da muka tattauna yau, ƙara faɗakarwa ce, jan hankali domin da za mu kyautata alaƙarmu da Allah. Kullum ai magana akan wuta, ai magana akan ruwa, ai magana akan abinci, ai magana akan sutura, ai magana akan magani, ai magana akan samu, maganan shugabanni, suwa suka hau, suwa za su sauka, da wani zai hau za a samu sauƙi, da wani zai sauka za a samu sauƙi, wasu na kuma da wani zai ci gaba za a samu sauƙi, da wani zai bari za a samu sauƙi. Sauƙi duka a hannun Allah yake. In farashi ya tashi sai sahabbai su, ya Rasulullah, farashi ya tashi, sai farashi a hannun Allah yake. Ku je ku roki Allah, ku kyautata rayuwarku, ku inganta tarbiyyarku, ku zama masu adalci, ku zama masu gaskiya, ku zama masu amana, ku zama masu tarbiyya, kula da haƙƙin matanku, kula da haƙƙin ƴaƴanku, kula da haƙƙin jama'a, kar ku cuta, kar ku zamba, kar ku ha'inci, kar ku cuta. Kuka yi haka kuka roki Allah, Allah zai kawo muku sauƙi. Shi yasa muke cewa akwai bambanci tsakanin musulmi da musulunci. Akwai bambanci tsakanin musulmi da musulunci.
Akwai bambanci tsakanin musulmi da musulunci. Shi musulmi mutum ne wanda ya yadda da musulunci. Shi ko musulunci tsari ne daga gurin Allah. A cikin musulunci babu kuskure, a cikin musulunci babu gazawa, a cikin musulunci babu kasawa, a cikin musulunci babu talauci, babu wahala, babu kunci, babu shirka, babu bid'a, babu duk a cikin musulunci ba waɗannan abubuwa. Amma musulmi akan samu ya gaza a iliminsa, ko ya gaza a tarbiyyarsa, ko ya gaza wajen aikata musuluncin, ko ya gaza wajen a sa shi ya ƙi, ko ya gaza wajen a hana shi ya ƙi hannuwa, ko ya gaza a yi masa ni'ima ya ƙi godiya, ko ya gaza a jarabce shi ya kasa haƙuri, ko ya gaza ya ta yin saɓo, ya ƙi neman gafara, ya ƙi neman afuwa. Saboda haka wannan sai sa Allah ta'ala ya kawo wani yanayi da za ka yi mamaki wai musulmi ne a cikin wannan, saboda shi musulunci tsari ne na Allah, babu tawaya a cikin wannan tsarin. Idan an bi wannan tsarin yadda Allah yake so, za a ga abin da ake so. In aka yi watsi da wannan tsarin, komai sallarka da azuminka da zakarka da hajjinka, idan baka bi tsarin da Allah yake so ba, baka bi sababin da Allah ya shimfiɗa ba, ba za ka kai ga abin da ake buƙata ba. Saboda haka Allah ya shimfiɗa tsarin tattalin arziki. In ana son arziki irin wanda Allah ya shimfiɗa ya yarda da shi yake so, to a bi tsarin musulunci. Allah ya tsara tsarin mulki da shugabanni da mabiya da yadda za a tafi da su. Idan masu mulki da mabiya suka watsi da duk waɗannan abubuwan da Turawa suka kawo, aka koma irin na Allah, aka koma littafin Allah, aka koma sunnar manzo Allah, aka koma shari'ar Allah, kuma aka yi ta da gaske, don shari'ar Allah ba ta da immunity akan kowa. Za ta hukunta talaka, za ta hukunta mai kuɗi, za ta hukunta malami, za ta hukunta kaza. Shari'ar Allah ba sata, ba zamba, ba ha'inci, ba fashi, ba ƙwace, ba zalunci, ba algus, babu cuta, ba kuɗin ruwa, babu damfara, ba za ku cuta ba, za a cuce ku ba. Ita ce shari'ar Allah, ba cuta ba cutarwa. Saboda shi yasa mai cuta ba zai so a shari'ar Allah ba, wanda ba son gaskiya ba zai so a shari'ar Allah ba, mai son ya zamo yana saman shari'a sai ba zai so a shari'ar Allah ba. Saboda shari'ar Allah ita ba sani ba sabo. Ko Fadima ce ‘yata ta yi laifi, zan maki mata hukunci. Wannan shi ce shari'ar Allah. So da aka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka samu wata mata ta aikata wato ainihin laifi, wannan mata da ta aikata laifi, laifin da ta yi shine an faɗi ruwaya biyu game da laifinta. Laifinta na biyu sata ta yi. Laifinta na biyu sai ta ari kayan mutane kuma ita ce bata ara ba. Gashi ta ara da shaida da komai, sai kuma ta zo ta yi inkarin ita bata ara ba. So da haka wannan sai aka ɗauke shi a matsayin ha'inci ne, cin amana ne, sannan kuma sata ce. Aka kama wannan mata da laifi, aka zo aka kawo ta, to kuma sai danginta, saboda wata ga mutanen kirki an samu mutumin banza a cikinsu, wata sai ga mutanen banza an samu mutumin kirki a cikinsu. Haka wannan danginta sai suka shiga damuwa, saboda abin kunya ne a ce yar gidan wane, yar wane, jikan wane ta je ta zama ɓarauniya, ta sata, an yanke mata hannu. Za a dinga ganin tur ana mata gori, ana yan uwanta gori, saboda sun batta cikin yanayin da har ta za ta zuwa ta je ta yi sata. To ya za a yi da wannan mata wacce ake tuhuma da sata, kuma ake so a kai ta kotu, kuma an kai ta kotu akwai shaidun da za su tabbatar ta yi sata, kuma za a yanke mata hannu? Kuma kotun gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, an san an je nan ba sani ba sabo. In dai laifi ya tabbata a kanka, in ma kana son ka yafe mutum, ka yafe masa kafin a je kotu. Amma an je kotu to sai an tabbatar da gaskiya. To da haka sai suka ce to yanzu ya za a yi, ya za a yi kamun kafa a samu wani da ke kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a je a gaya masa, ko yadda aka saba yi wa masu mulki, a ce abu ta kan matarka, ko ta kan babarka, ko ta kan abokinka, ko ta kan shugabanka, ko ta kan malaminka, ko ta wani dan uwanka, ko ta wani ɗanka, ko wani masoyinka, ko wani na jikinka, a je a yi rashin gaskiya. To da haka sai aka ce to ai ga Usama ɗan Zaid. Me matsayin Usama a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Usama dan Zaid bin Haritha ne, dan kuma ayin Ummu Ayman ne albarkatul Habashiya. Waɗannan guda biyun, in mutum ya san tarihin Ummu Ayman da yadda ta zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin wacce take renansa bayan mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa, zai san irin matsayin da manzon Allah ya ba Ummu Ayman, da girmanta da yake gani, da matsayinta da yake gani, da kuma kimarta da yake gani. To wannan fa ita ce ta haifi Usama. Sannan Zaidu bin Haritha wanda aka yaki, aka kwato shi, aka ribato shi, aka zo aka sai da shi a kasuwa, da ana sai da mutum. Wani ya siya ya ba Khadija, Khadija ta ba manzo Allah, ya zo ya zauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har babansa ya samu labari ga inda yake, ya zo da kuɗi akan yana son ya baya a fanshi ɗansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ka je ka ɗau ɗanka ku tafi.
Zaid bin Harisa ya ce ba zai rabu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Yace ai baba, wato zama da shi yafi mun zama da kai. Zama a wannan garin yafi zama a garinmu. Zama a gidansa yafi zama a gidanmu. Zama da shi yafi zama da iyayena. Saboda na ga alherin da yake min da kuma irin abin da na gani alheri tare da shi, ko iyayena ba za su iya min haka ba. Kuma ina ji a raina zai zama wani abu nan gaba, to bai kamata in rabu da shi ba. Babansa ya murna, ya farin ciki da ɗansa ya samu gurin da ya mafi gidansa, ya fi babansa, ya fi ƴan uwansa, ya fi danginsa, ya fi garinsu, ya fi ƙabilarsu. Ya farin ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya farin ciki da abin da Zaid bin Harisa ya na fifita shi akan iyayensa da danginsa da ƙabilarsa da garinsu da ƴan uwansa da komai da komai. Ya kamo hannunsa ya zo jikin Ka'aba ya ɗaga ya ce jama'a ku zama shaida, Zaid bin Harisa ya zama ɗana, na zama babansa, zai gaje ni zan gaje shi. Wannan shi ake kira tabani. Saboda wannan fa shine baban Usama. Babar Usama yar gida ce, baban Usama ɗan gida ne. Saboda haka da aka biyo ta kan Usama cewa ya je ya lallashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko za a ɗauke hukunci da kan waccan mata ɓarauniya. Da ya zo ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya kawo shi, sai ya ga bai taɓa ganin ɓacin ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan. Manzo Allah ya ɓata rai, sai da ci kansa zai rubi abin da Usamatu ya dinga cewa na tuba, na tuba, na tuba, na tuba. Sai da ya ga yadda ran manzo Allah ya ɓace yana cewa atashfa'u ala haddin min hududillah, yanzu kana son ka sa ka nemi ceto ko ka nemi alfarma ko ka sa baki akan hukuncin Allah, hukuncin Allah ba. Ya dinga neman afuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kira taro. Aka kira taro, jama'a suka taru. Manzo Allah ya hau munbari ya ce abin da yasa Allah ya halakar da waɗanda suka gabace ku sun kasance idan an sami babban mutum ko ɗan babban mutum ko wani shahararre ya keta doka ta Allah, sai a rufe asiri a sallame shi. Idan ku an samu mara gata talaka, sai ka je ka tarar kurkuku ta cika da ɓarayin takalma, yayyar sata ce, ɓarayin hanse, ɓarayin abin da masallaci, duk kaga su suka cika kurkuku. Amma ɓarayin biliyoyi da miliyoyi da sauransu suna nan suna harkokinsu, ba wanda ya sai taɓa su. Ko an taɓa su ba sa taɓa, ko kuma sun je a wanke su. Saboda haka ya ce wannan shi ja Allah ya halaka da wani suka gabace ku. Doka tana aiki ne akan mara ƙarfi, mara gata. In kaga doka ta ɗaure ka, baka da gata. In kaga doka ta ɗaure ka ko ta hukunta ka, kai ba kowa ba ne, ko baka da kowa, ko baka da faɗa aji, ko kai baka faɗa aji. Amma in kana faɗa aji, za a wanke ka abin da kai. Yace na rantse muku da Allah wanda rayuwata take hannunsa, da za a samu ƴata Fatima ta yi laifi kamar sata ko makamantansu, zan yanke mata hannu. Wannan ya sa hankalin jama'a ya daji jikinsu cewa lalle wannan addinin ba na wasa ba ne, wannan addinin ba mai yinsa sai mai son gaskiya, sai mai son a ci gaba, sai mai son ƙasa ta zauna lafiya. Da musulunci ake yi, na tabbatar muku kaso 75 na matsalolin Najeriya da yanzu babu su. Wanda ya faɗi yadda za a naɗa shugaba, ya faɗi abin da shugaba zai, ya faɗi yadda talaka za su, ya faɗi yadda ake kafa mulki, ya faɗi yadda ake gudanar da mulki, ya faɗi irin siffofin shugaba da kamanninsa da yanayinsa da abin da zai sa ya hau da abin da zai sa a sauke shi. Duka an yi bayanin wannan a musulunci. An faɗi haƙƙin shi kansa shugaban akan waɗanda yake wa shugabanci, an faɗi haƙƙin shugabannin talakawan akan shi shugaban, an faɗi abin da zai gudana, an faɗi ma har ajandar aikin da zai yi duka guda 20 an rubuta a musulunci. To an zaɓi shugaba zai wa mutane abubuwa guda 20 ne. Salamu alaikum. Lafiya lau. To masha Allah. Na'am? To ma ba matsala insha Allah. A saurara daga baya. To mun gode. Alo?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke?
Allah barka da mashi. Suna na Habib Dahir Adnan daga Ɗanbatta.
Habibu
Dahir Adnan daga Ɗanbatta.
Dahiru, to muna jin ka.
Masha Allah. A kan maka Allah, ni tambaya ta ita ce ya ji bayani ne da kai akan yanayin shugabanci da kuma amana ta mutane. Kamar tambaya ta akan sallah ne nake so na ɗan yi tambaya akan
To bismillah.
Shin ita niyyar sallah a wani guri ake yin ta ne?
A zuciya.
Shin a lokacin da Zuciya misali.
Kana ji? Eh.
Lokacin da mutum zai tada kabbara harama ne zai yi?
Yawa, a lokacin shine lokacin ƙarshe ai, tunda zaka shiga sallah, amma niyya an fi so ka yi ta tun daga gida ma, ka san niyyar ka ta masallaci zaka. Niyyar da ta sa ka baro gida niyyar sallah ce, dama abin da ya fito da kai kenan.
Ka zo ka shiga masallaci da niyyar sallah, har ma ka yi raka'a biyu, liman bai zo da niyyar sallah, har an miƙe da akwai niyyar sallah a zuciyarka. To sai kuma ni abin da zaka yanke na ƙarshe shine kafin kai kabara harama cewa za ka yi sallah a zuciyarka, wannan sallah za ka yi ita. Dama niyya hawa biyu ce: niyyar bambance ibada da al'ada, da kuma niyyar ayyana irin ibadar da za ka yi. Kaga dole ka san cewa wannan abin da za ka yi ba al'ada ba ne, ibada ne. Kaga niyyar farko kenan. Sannan kuma na biyu, wannan abin da za ka yi ba la'asar ba ce, azahar ce. Ba za ka ce kawai zan yi sallah baka faɗi, baka niyya a zuciyarka wacce sallar za ka yi ba. Shi da tamyizul ibada min ba'd an ba'd, ka tantance cewa sallar nan da zan yi sunan ibada ce, Allah ne isa ni. Sannan kuma sunan wannan sallar da zan yi azahar ko la'asar ko magariba ko isha ko asuba. Sannan kuma wannan sallar zan yi ta ne dan neman yarda Allah, ba dan a ce ina sallah ko ba na yi ba. Waɗannan sunan niyoyi guda uku da ake so ka sa a ranka kawai ake so, ba sai ka kaddaro su, ka rubuta su, ka tsara su.
Na'am.
Yawwa, to shine, to yayi
Ya ga masala kan da niyyar idan mutum bai kudurce wani zai bi liman ba fa, kawai niyyar ne na shiga sallar na bi.
To me kai ka liman? Me kai ka masallacin? Me yasa ka je masallaci? Ka yi a gida mana.
Ai to gaskiya haka.
To ai shine akram kallah, eh shine. Alo?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke?
Da aiki ya kwanta ba da kuma.
To masha Allah, muna jin ka.
Malam, tambaya ce ne.
To muna ji.
Malam, ina da gida.
Eh.
To amma da gidan na gaskiya bai karatu boko ba.
Eh.
Sai ya same ni, ni ina da yara haka. To amma gaskiya ya san kuɗi da ni malam.
Eh.
Sai na yi da alfarmaci ne abu da ina suke to ai da aiki ina nan da haka ba za ta faru ba.
Eh.
Amma bari ta aiki zo malam, ina zuwa duk wanda abu da yake min ni ba na san gaskiya in bai saba shari'a ba.
Eh.
To malam, ina zuwa wani sai su ne ta kai cikin matarsa.
Eh.
To malam, na ɗan ni na ga ba haƙuri, ko dai za rubuta da mutane malam na rubuta. To malam, ni kuma da na rubuta abin da ragowar mutanen gurin sai abu cikin musu sai mun wannan sai na yi na kuɗi waye na yi waye na yi waye malam, sai abin da suke malam abin da dama.
Ai shi katibi baya wa laifi. In ba na ce mai rubutu sakatare baya laifi.
Yawa malam.
Idan sai in ka ƙara wani abu ko ka rage wani abu ko ka jirkita abin da aka saka ka rubuta.
Wallahi malam, ragewa ma ne.
To ka gani? A'a, ba wai ragewa, ai ragewa ma laifi ne. Ƙarawa da ragewa duka laifi ne. Yanzu ya ce ka rubuta saki uku ka rubuta ɗaya, ko kuma ya ce ka rubuta ta masa laifi ka ce a'a kyautata masa ta yi.
Eh.
Ka gani?
Kuma malam, hakan abu uku kike gidan ɗaya.
Eh, a gaya masa za ka yi, ka ce ai ba a yin uku.
To.
Sai ka tsaya daidai gurin, sai ka tsaye da biran ka ce Alhaji ai ba a yin uku, baka jira na malam ko baka ji rediyo ba na malam ya ce za a yi saki ɗaya ake yi. To zai huce ya ce to rubuta ɗayan.
To malam, to
Eh, to yayi kyau.
Na gode.
Shi mai rubutu laifinsa ya ƙara wani abu ko ya rage wani abu ko ya jirkita wani abu ko kuma ya faɗi abin da ba a sa shi ba ko ya canza lafazi. Mutum ya ce ka ce biyu sai ka rubuta uku, ko ya ce uku ka rubuta ɗaya, ko kuma ya ce bashi za a yi ka ce ba bashi za a yi ba, ko kuma ya ce a bashi biyar ka ce a bashi 10, ko kuma ya ce zan zo ƙarfe 1 sai ka sa ƙarfe 2. To duk waɗannan canza abin shi yasa bayan ka gama rubutu sai ka karanta wa mutum, saboda shi mai rubutu amintacce ne, amini ne. Ba a son ka ƙara wani abu ko ka rage, ya zama iya abin da aka gaya maka iya abin da ka rubuta kenan. In akwai wani gyara kafin ka rubuta sai ka ce to mai gida an ba da shawara, ko kuma a ce to ba da shawara, ka ce to ina ga maimakon a ce kaza a ce kaza mana zai fi. To kaga in ya yarda da kai zai ce to shikenan sa haka. To kaga wannan shawara ka ba a matsayin shawara. Kuma in ka gama ka karanta masa sau biyu ya ji ko sau uku, ya tabbata abin da ya faɗa haka aka rubuta, ba a ƙara masa ba rage masa ba, sannan ya ba da approval in so sai a zartar. Abin nan za mu tsaya, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka kuskure kuka tuba harshe Allah ya yafe mana. Waɗanda suka taimaka mana wannan shiri ya zo gaba ɗaya muna musu godiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.